محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم.
يومنا 27 da bakwai ne ko? 27 ga watan Jumada Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda ya dace da 21 ga watan 12 shekara ta 2022. A muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau za mu tashi babu sadaqatil fitr, babu baban da yake bayanin sadaqatil fitr, ma'ana abin da ake ce mazakkar kono da kuma hukuncinta, da abin da ake fitarwa da wanda ake fitar ma ita, da kuma wane ne ke fidda ta. Wannan babi zai bayani insha Allah. Ma'ana an kira ta da wannan suna saboda tana tsarkake mai azumi. Zakatul fitr ma'ana zakatul tuhur, zakka ce ta tsarki, tana tsarkake mai azumi daga dukkan abin da ya wakana a cikin watan azumi wanda mutum ya aikata wanda bai kamata a ce ya aikata shi ba, wanda bai bata mai azumi amma yana rage mai lada. To ita kuma wannan zakan da taimakon Allah subhanahu wataala sai ta sa abubuwan da suka wakana na abin da bai dace mai azumi yayi ba, sai Allah subhanahu wataala ya wanke ka daga barinsu, tare da cewa ba wani abu ne ka ba da mai yawa ba, amma shi Allah subhanahu wataala mai yawan godiya ne ga aikin bawa. Sakamakon godiya da yayi ma aikin ka dan kaɗan ne kai, amma zai sa Allah ta'ala ya karkare ma duk laifukan da suka wakana cikin azumi. An Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an karbo hadisi daga Abdullahi da Umar, Allah ya kara musu yarda. Qala, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wajabta, ma'ana ya sanya zakkan kono wajibi kuma farilla. Mun gane ko? Farada yana nihin aujaba wa alzama, ya sanya ta wajibi kuma ya sanya ta lazimi, dole ne, amma ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mako. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakatal fitri, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wajabta zakar kono. Sa'an, ya wajabta ta a fitar da sa'i min tamrin, na dabino. Akwai wanda ya taɓa ba da zakar kono ta dabino nan wurin? Amma ba kuna cin shi ba, kuma ga yanan ko ina. To ana badawa ga waɗanda suke noman dabino, za su ba da sa'i guda na ainihi dabino, aw sa'in min sha'ir, ko kuma sa'i na sha'ir. Sha'ir, menene sha'ir? Ha? Alkama ce, nau'i ne na alkama, kuma inda shinkafa kala-kala ce, akwai manya, akwai ƙanana, akwai ƙanana sosai. To ita ma alkama haka take, kamar gero ne, shi ma kala-kala ne, akwai manya, akwai kankana, akwai yan ƙanana ma. Dawa ma kala-kala ce, masara ma kala-kala ce, wake ma kala-kala ne, ba kala ɗaya ba ne. To ita ma alkama haka take, cikinta akwai alƙam, ita ce sananne alkama kenan. Sannan akwai mi? Akwai asha'ir, sannan akwai alhinta, duk nau'i ne na alkama. To ana badawa ga masu noma alkama, su ma suna ba da sa'i guda ɗaya na sha'ir. Mun gane ko? A alal abdi wal hurri, tana zama wajibi akan bawa da ɗa. Tana zama wajibi akan ɗa kuma tana zama wajibi akan bawa idan zamanin bayi ne. Mun gane ko? Amma shi bawa mai gidan shi ne zai fitan mai da ita.
Mun gane ko? Ba shi za ya fitar da ita ba, saboda shi mai ke gare shi baya da komi, da abin da ya samu na mai gidan shi ne. To saboda haka mai gida in ya tashi hiddawa, saboda bawa yana cikin dukiyar shi, sai ya fitar ma bawa ita. Mun gane ko? Wal zakari wal untha, kuma tana zama wajibi akan namiji da mace, mai aure da mara aure, ko mace ta yi aure ko bata yi aure ba, kai zakar kono a kanta, ko namiji ya yi aure ko bai aure ba, akwai zakar kono a kan shi. Wasaghiri wal kabir, sannan kuma akwai zakar kono akan babba da yaro. Mana waɗannan su ne waɗanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta masu zakka. Mana dukkan musulmi dai gaba ɗaya, minal muslimina, daga cikin musulmi, musulmi kada yake ba. Mun gane ko? Musulmi kada ake hidda mai ita. Ma'ana da manzala ya ce minal musulmi ne, yana nuna cewa idan kana da bawan da shi bai musulunta ba, to ba za ka hidda mashi ba, saboda ba musulmi ba ne. Sannan kuma dama ba ta wajaba ba akan ainihi kafirai ba. Mun gane ko? Amma ana musu magana da ita su ba da, sai dai Allah ba zai karɓa ba, kuma sai sun ce la ilaha illallah. Wa amara biha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da abada ta ko an tu'adda, a bayar da ita, qabla khurujin nasi, gabanin fitan mutane, ila salati, zuwa sallar idi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna cewa zakkar kono hukuncin ta cewa wajibi ne. Sa'annan kuma yana nuna zakkar kono ana fitar da ita daga galibin abincin da ake hiddawa ko abincin da mutane ke ci. Waɗanda abincinsu dabino ne, yanzu Balarabe sai ya ci dabino, sai ba ka yi cin dabino matsayin abinci sai larura. Da larura ka rasa ita za ka yi, sai ka ce bari ma ka sai dabinon dala 20 ka ci, tun da baka da komi, ka zuba ruwa ka sha, ka yi haƙuri haka nan. Dabino ba zai tada ma ciki ba, sai ka kasa dai wani abu cikin ciki, wataƙila ma tun da baka saba da shi bai tado ma yunwa, saboda kuma ba ka yi cin da yawa, saboda zakin zai ma yawa gaba ki. To waɗanda suke galiban abincinsu dabino ne, sai su hidda dabino. Waɗanda kuma galiban abincinsu alkama ne, sai su hidda alkama. Mu kuma sai a yi kiyasi da mu ko?
Na.
Da galiban abincinmu yanzu shine mi? Shinkawa. Hatsi wa ke cin hatsi? Hatsi yanzu ya yi wuya. Sauƙi-sauƙi masara. Da shinkawa da masara yanzu an yi cinsu. Haka ne ko? To su ake hiddawa. Amma kuma duk da haka nan mutane za ka ba su hidda shinkawa. Mai yawa hatsi ne ake hiddawa. Su wasu ma abin da suke gani kamar zakkar kono da hatsi ne kada ake yin ta. Kama in ka yi ta da wani abinci ba hatsi ba, kamar ba ta yi ba. Sai ga mutum ga da buhun masara ko rabin buhun masara cikin gida, yana iya aure tiya 5 ciki ya ba da zakkar kono, sai ya je ya sau hatsi, kuma sai ya je a kai wani wuri. Ga da buhun shinkawa ɗaya ko biyu, yana iya ba da ɗayan a matsayin zakkar kono, amma ba zai ba da ba sai ya je ya sau hatsi. Tare da cewa hatsin ma sai wata 5 bai ci shi ba. Kaga ba abincin shi ba ne. Abincin ya shine masara ko shinkafa. Haka ma in kai ma abincin cin spaghetti ne da macaroni, to sai ka hidda ta ita ma. In kana yawan cin ta ita ma sai ka hidda ta. Ka sau kattunanta da yawa, ka aura ka sai ka rarraba ma mutane. Mun gane ko? Haka ma idan mutum ya zamanto yana cin dawa, ko kuma abincin mu ya zamanto mafi yawa dawa muke ci, to ita za mu hiddawa. Ma'ana da ita zakkar kono ana fidda ta daga galibin abin da mutanen gari ke ci. Mun gane ko? Yana yi barta kawai.